Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓin Raina, wanda yake mallaki ne ga Sis Naja. Yanzu ko za mu ci gaba. Tana shiga ɗakin, saman gado ta faɗa tana dariya cike da farin ciki. Fulo ta janyo ta rungume tare da tsakaitawa da dariya da take, ta ce, "Dole in gabatar da Kebi a matsayin wanda nake so nan da wata ɗaya. Sai dai ban san yadda su Dad za su karɓe shi ba." Can kuma sai dai murmushi ta ce, "Na san su Dad za su so abin da nake so. Because za su amince da Kebi tun da shi ne zaɓin raina." Juyi ta yi tare da ƙara rungume filo ɗin, fuskar ta still ɗauke da murmushi ta ce, "Zan yi farin ciki idan har hakan ta kasance." Sirin ta zuba ma idanu, fuskar ta ɗauke da murmushi, nan farkon haɗuwarsu da Kebi ya faɗo mata. Gudu take yi sosai a motarta tana tafiya za ta je school saboda CA ɗin da suke da shi a ranar. Har ta kusan isa school ɗin nan motar ta tsaya, duk yadda ta so ta tada ta kasawa ta yi, mamaki ya kama ta ganin duka jiya jiya ta sha mai. Buɗe motar ta yi ta fito tare da cire baƙin space ɗin da ke manna a idanunta. Ƙara duba motar ta yi amma ta rasa gane ko menene matsalar. Tsaye ta yi tana kallon wajejen ta ga ko za ta samu wasu masu gyara, amma babu, sai ma mutane da suke giftawa ɗaiɗai suna wucewa school. Duba agogon gold ɗin da ke hannunta ta yi ta ja tsaki, nan dabara ta faɗo mata. Ta yi tunanin kawai ta rufe motar ta taka ta da isa school ɗin, in ya so ta kira gida a turo mata mai gyara. Haka ta yanke a cikin ranta, nan ta buɗe motar ta ɗauko handbag ɗinta. Tun daga nesa da ya taho ya hango ta, kasancewar a ƙasa yake tafiya, wani irin daɗi ya ji a ransa, yanayin da ya ganta ne yasa ya gane motar ta ce ta samu matsala. Yana isowa ita kuma daidai lokacin ta rufe motar za ta tafi. Sallama ya yi mata, amsawa ta yi ciki-ciki tare da juyawa don ganin kowa ne. Haɗaɗɗen gaye ne mai kyau sosai, zubin fulanin asali, sanye yake cikin ƙananan kaya, sai dai da kaga kayan kasan ba sababbi ba ne, sun ɗan kwana biyu, amma duk da haka guy ɗin ya yi kyau sosai. Ganin bata da niyyar yin magana ne ya sa ya ce, "Ko akwai taimakon da zan iya yi miki, don naga kamar motar ki ta samu matsala?" Kallonsa ta yi daga sama har ƙasa cike da raini, ganin a ƙasa ya zo wanda bai ma da ko keke amma yana tunanin gyara mata mota. Kai, mutane da rigima suke. Kamar ya san abin da take tunani kenan ya sa ya yi murmushi ya ce, "Kar ki damu da yanayin da kika ganni. Na san za ki ga wanda bai da ko keke me haɗinsa da mota. Amma kar ki damu, wannan ba matsala ba ne." Har a lokacin fuskarta a haɗe take. Ta ce, "Kaga malam, ka yi tafiyar ka, na gode." "To malama, amma da kin ɗan kwatanta bari in duba miki, kar ki mance da kina da CA nan da 30 minutes." Tunawa da ta yi da hakan ya sa ta miƙa mishi key ɗin motar tare da matsawa gefe don ta ga gudun ruwansa. Buɗe motar ya shiga ya tada ta ki tashi, nan ya fito ya je ya buɗe gaban motar, nan ya yi ɗan taɓa-taɓansa can sai ya rufe ya koma ciki. Ya tada cikin sa'a ko ta tashi. Tafiya ya ɗanyi da motar sai da ya ɗan matsa gaba sannan ya tsaya ya fito. Mamaki ne ya kama Nan ta tako ta nufo inda yake. Ido ya zuba mata yana kallon ta har ta iso wajen, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Ziya, kika ga salon nawa? A da kina ganin kamar ba zan iya ba, to yanzu me zaki ci?" Taɓa baki ta ce, "Ba laifi, ka ɗan yi ƙoƙari, dama ina jin ba wata matsala ce ta sami motar ba. Shi yasa ma har kai iya gyara ta ta tashi. Duk da haka ma na gode." Still murmushi ya ce, "Zainab Muhammad kenan, ‘Yar gatan Dad ɗinta, amma fa kina burge ni, musamman ma kirkinki, ko kuma idan zan iya tunawa to shi ma mahaifinki Alhaji Muhammad mutumin kirki ne sosai, dan Alhaji Muhammad ba baya bane wajen taimako." Da mamaki take kallonsa ta ce, "Ina ka san haka? Daman ka san ni ne?" Murmushi yayi ya ce mata, "Tambaya kike ko neman sani?" Harara ta wurga masa ta ce, "Duk wanda ka ɗauka." Dariyarsa mai ƙara masa kyawu yayi. Ya ce, "Mai da wukar baby, amma fa kallon nan ya tashi ni." Har ta buɗe baki za ta yi magana nan ya tari numfashinta ya ce, "Kar dai ki mance kina da CA. Ya kamata ki tafi, kar ki missing. Ko ma me kenan zan zo in baki amsarki nan da anjima. Na bar ki lafiya gimbiya." Har ya juya zai tafi sai kuma ya dawo ya ce, "Baby, please ki ci gaba da wannan murmushin naki don ba ƙaramin kyau yake ƙara miki ba. Sai dai ban sani ba ko ni kaɗai nake ganin haka." Cikin ɓacin rai ta ce, "Wai kai wanne irin mutum ne? Wow baby, fushin ma kyau yake ƙara miki. Sorry, na barki lafiya. Sai mun haɗu a karo na biyu." Juyawa ya tafi abinsa. Tsaki Zai ta ja sannan ta shige motar ta, ta ja da gudu ta wuce ta gabansa.
Murmushi Kebi yayi na ya ci gaba da tafiyarsa cikin nutsuwa kamar yadda ya sa. Bayan sun fito daga CA ɗin, jerowa suka yi ita da ƙawarta Habiba M Shehu, wato Biba. Kasancewar ƙawaye ne sosai tun suna secondary school, mahaifin Zee ya so ya fitar da ita ƙasar waje ta yi karatu, amma ta ƙi yarda saboda ƙawarta Biba da mahaifinta yake da ra'ayin ɗiyarsa ta yi karatu a ƙasarta ta haihuwa domin ta yi wa ƙasarta hidima. Zee sai da ta yi da gaske sannan mahaifinta ya amince, ita ma ya batta ta yi karatu a nan ɗin, inda suke karatu a Bayero University Kano, wato BUK. Nan suka ƙara ɗinkewa da abotar tasu, daman ga su class ɗinsu ɗaya inda suke haɗa digiri ɗinsu a Education Biology. Tafiya suke yi suna hira, Biba ta ce, "Zee, gaskiya CA ɗin nan ta ɗan yi daɗi ba laifi sosai ma, ni ma na yi mamaki idan ban ɗauka za ta yi sauƙi haka ba. Ai tun muna level 2 Sir Zubair yake wahalar da mu. Kowa fargabar CA ɗinsa yake, amma yau sai gashi duk ya yi mana bazata." Dariya Biba ta yi ta ce, "Ai addu'o'inmu ne kawai suke cinsa. Allah ne ya taimake mu yau muka kwashi simple questions. Allah ya sa har ga exam ya kasance haka." "Amin bestie. Yanzu dai mu je class ki bani wannan note ɗin in ida kwashewa. Jiya na gaji, na ajiye ba tare da na gama ba." "Kai Zee, lallai ke babba ce, amma kafin mu koma class please mu fara zuwa cafeteria mu ci wani abu don yunwa nake ji wallahi." "Ke fa matsalata da ke ba kya wasa da cikinki," cewar Zee. "To daman wa zai yi wasa da ciki in yana jin yunwa? In baki ji ni dai mu je ki raka ni in yi ko take away ne sai mu wuce." "Ok, to shikenan mu je, ni ma in samu ko yar Maltina ne in sha." Suna cikin haka sai ji suka yi an yi musu sallama daga bayansu. Biba ce kawai ta amsa tare da waigawa. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Sannu 'yan mata." Still dai Zee bata juyo ba, sai dai Biba ta ce, "Malam, lafiya? Sorry sis, please in ba damuwa ina son yi magana da wannan friend ɗin taki." Jin murya kamar ta santa ne yasa ta juyo ta kalle shi. Tabbas dai shi ɗin ne. Ɗaura fuska ta yi, still dai bata yi magana ba. Sai Biba da ta ce, "To ba za ka ganta ba, ya za a yi muna tafiya kawai ka wani zo ka tsai da mu? Ko mun maka kama da irin matan nan 'yan tasha ne?" Dariya saurayin ya ɗanyi ya ce, "Allah ya baku haƙuri, gani na yi in ba nan ba ban san inda zan ganta ba." Mai da kallon sa ya ga Zee ya ce, "Please ki taimaka ki ara min lokacin ki mai magana." Ya matsa fuska ta ce, "Ina ce gyara ne ka yi min ko? To ka faɗi ko nawa kake so na biya ka, ni kuma zan biya ka, in ya so sai ka ƙyale ni ko?" Haɗe hannayensa ya yi waje guda ya ce, "Afuwan ranki ya daɗe, zancen duk bai kai ga haka ba. Please and please ki taimaka ki bani dama mu yi magana, just 5 minutes ma ya ishe ni." "Ke, ni Zee idan tsayawa zaki ni kin ga tafiyata," cewar Biba. Zee ma har za ta bi ta sai kuma ta ga yadda ya tsaya yana kallon ta duk yayi kalar tausayi. Fasa tafiyar ta ce, "Biba, ki je, gani nan zuwa." Wucewa Biba ta yi ba tare da ta yi magana ba. Kallonsa Zee ta yi ta ce, "Malam, ina sauraron ka, yi maganar ka. Amma idan ba damuwa ki taimaka ki zo mu je can mu zauna saboda nan akwai rana." Bata musa masa ba, ta bisa suka je suka zauna. Bayan sun zauna shiru suka yi ga baki ɗayansu, sai can Zee ta ce, "Lokacinka da na baka ya fara yanzu, in baka da abin cewa ni zan yi gaba abuna dan ina da abin yi." Murmushi ya ce, "Sorry yan mata. Abin da yasa kika ga nayi shiru, jin abin nake yi kamar a mafarki, yau ga ni ga ki zauna a tare. Amma da fari dai suna na Kabir Ahmad, amma ana kira na da Kebi. A nan school ɗin nake karatu, biochemistry department. Sometimes muna yawan haɗuwa wajen practical ɗin biology. Ke dai baki san ni ba, amma ni na san ki. Tun lokacin da muka shigo school ɗin nan, Allah dai bai yi na samu na yi miki magana ba ne sai yau." A taƙaice ta ce, "Ka kyauta ma kanka, Zee kenan. Amma ba ma wannan ba. Kin san wani abu? Tun lokacin da na ɗora ki akan ido na son ki ya shiga zuciyata." Wani irin kallo Zee ta wurga masa a wulakance. Bai damu da kallon da ta yi masa ba, ya ci gaba da cewa, "Duk yadda na so in yi yaƙi da zuciyata in cire sanki, wallahi na kasa. Duk hanyoyin da yawa na bi, daga ciki har da gujewa duk hanyar da za ta sa in ganki. Kusan shekara 2 kenan, amma sanki ya kasa fita daga cikin raina. Na san ke ba aji na bace gabaki ɗaya, kin min fintinkau wajen komai, domin a lokacin da nake son in gabatar miki da kaina sai da na samu na san gidanku a Hotoro da duk abin da ya kamata in sani a kanki. A lokacin na yi baƙin ciki sosai don ke baki dace da ni ba. Kina da gata gaba da baya, ni kuma talaka ne kuma maraya, ban da kowa in ba kakata ba, ita ce komai nawa. Dan iyayena duk sun rasu kusan shekara 10 da rasuwar suke." Kallonsa Zee ta ke yi, sai a lokacin ta ce, "Allah ya ji kansu." Murmushi ya ce, "Amin, na gode. Wannan dalilin ne yasa na kasa tunkara ki da maganar su gudun wulakanci, amma duk da haka kusan kullum ko da muna lecture ne ina samu in fito.
In zauna don kawai in ga giftawarki. Because hakan ne yake sawa in samu sauƙi a cikin zuciyata. Wallahi Zee, ban san menene so ba sai a kanki. Don Allah ki taimaka, ko yaya ne in samu matsuguni a cikin zuciyarki. Na san ni talaka ne, ban dace da ki ba, amma duk da haka shi so ba ruwansa da kuɗi, idan ya tashi shigar mutum baya shawara da kai. Ban san menene so ba sai a kanki. Don Allah zai ki taimaki rayuwata, in ba haka ba kakata gab take da ta yi rashi na. Juyawa ce ta kalle shi ta ce, "Ka gama?" "Ban gama ba, ranki ya daɗe, kawai dai ina tsoron kar in cika ki da surutu ne." "Ok, ka kyauta. Sai dai ina so ka san wani abu. Ni ban damu da kana da kuɗi ko baka da kuɗi ba, kawai dai soyayya ce bana ra'ayi, ban shirya fara soyayya yanzu ba." Rantsa idanunsa yayi yana jin maganarta yadda ta soki zuciyarsa. A hankali ya buɗe idanunsa ya ce, "Please, kar ki yi min haka. Ban san ki da haka ba, wallahi abin da yake cikin zuciyata ne na faɗa miki. Ki taimaki rayuwar marayan Allah." Saukowa ya daga saman kujerar da yake ya tsugunna a gabanta ya ce, "Please, ki taimake ni, wallahi san gaskiya nake yi maki." Ganin ya tsugunna ya sa ta yi saurin cewa, "Me haka? Sai ka ja mutane sun kalle mu, ni dai ka tashi." Bai Musa ba ya tashi, kallonsa take ta ce, "Ka ban lokaci, zan yi tunani a kai." "To kamar zuwa yaushe?" "Sai na duba to." Maraicewa ya ce, "Please, ki taimaka min ki duba magana ta yau zuwa lokacin da za a tashi school." "No, ban da wannan lokacin. Ina da abubuwan da zan yi. Please, to zuwa gobe." Kallonsa ta yi, "Kar ki ce komai, ki amince zuwa goben don Allah." "Na ji, zan duba, yanzu dai zan koma class." Maraicewa ya ce, "To ki bani namba ɗin wayarki sai in dinga kiran ki muna gaisawa." Card ta ɗauko ta ajiye masa ta ce, "Za ka iya samu na a gida bayan sallar la'asar." Cikin jin daɗi ya ce, "Na gode, ranki ya daɗe, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya." Ba tare da ta yi magana ba ta wuce ta yi tafiyarta. Murmushin jin daɗi ya yi tare da ɗaga hannunsa sama ya ce, "Alhamdulillah, ya Ubangiji ka sa ta so ni kamar yadda nake jin tare." Ɗaukar card ɗin ya yi ya miƙe ya nufi class ɗin cike da farin ciki. Washe gari, kasancewar ba su da lecture, bayan sun yi breakfast zama ta yi ita da iyayenta suna hira. A nan mahaifinta yake samun jin duk wani abu da suke buƙata, kasancewa duk weekend baya fita, yana cikin iyalansa. Sai wajen 12 sannan Zee ta tashi ta shiga kicin ta yi masa girki. Bayan ta gama nan mai aikinsu ta gyara wajen, inda ita kuma ta wuce ɗakin ta sai da ta yi wanka ta shirya sannan ta yi sallah. Around 2 o'clock suka haɗu a dining suka yi lunch, sai da suka taɓa 'yar hira sannan Dad ya fita. Bayan sallar la'asar tana kwance saman cinyar mom tana chat, inda mom take kallon news. Jummai mai aikin su ce ta yi sallama ta shigo daga bakin ƙofar. Tsugunnawa ta yi ta ce, "Barka da hutawa, Hajiya." Fuskan mom ɗauke da murmushi ta ce, "Yawwa Jummai, ya aikin naki?" "Alhamdulillah Hajiya, daman uwar ɗaki na ce ta yi bako," in ji mai gadi. Zee ɗaguwa ce ta kalli Jummai ta ce, "Ni kuma?" "Eh, ranki ya daɗe, ya ce ki yake nema, ɗan school ɗin ku ne." Tunani ta shiga yi tana son tuno ko wane ne, don ta mamance da batun wani Kebi. Mom ce ta ce, "Je ki kai sa ɗakin baƙi sannan ki kai masa abin sha, Jummai. Ke kuma ki tashi mana, ba sai ki je ki gano ko wane ne ba, kya tsaya kina ta tunani." Miƙewa ta yi ta nufi room ɗinta, saman gado ta zauna tana tunanin wane ne zai zo neman ta. Can sai Kebi ya faɗo mata a rai, tsaki ta ja tare da miƙewa ta ɗauki hijab ɗinta ta saka. Sannan ta fito ta nufi ɗakin baƙi. Da sallama ta shiga amma fuskarta a matuƙar haɗe, Kebi da yake zaune saman kujera ganin ta yasa yayi murmushi tare da amsa mata. Can kujerar da ke opposite ɗinsa ta zauna ba tare da ta yi magana ba har lokacin fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Sannu da fitowa, ranki ya daɗe, da fatan an fito lafiya." "Yawwa, sannu, ya gida?" ta faɗa a taƙaice. "Alhamdulillah zai, da fatan zan samu amsa ta yanzu." Kallonsa ta yi sannan ta kalli drinks ɗin da snacks ɗin da ke gabansa. Sai kuma kular abincin da aka ajiye a gabansa. Ta ce, "Na gaba ka ci komai ba?" "Ranki ya daɗe, alhamdulillah ƙoshe nake, ni kuma ban da lokacin baka amsa in dai ba za ka iya cin abin gidanmu ba. Ki rufa min asiri, na tuba." Shiru ta yi ta ci gaba da using da wayar ta, ganin haka ya sa ya ɗan ci snacks ɗin da drinks ɗin. Bayan ya gama turewa ya yi, ya ce, "Ranki ya daɗe, yanzu ta bakinki kawai nake son ji." Kallonsa ta yi tare da taɓa baki ta ce, "Na ji, a gaskiya ka yi haƙuri, ni ban shirya fara soyayya ba a yanzu." Cikin sauri ya sauko daga saman kujerar da yake. Ya duka ga baki ɗaya fuskarsa cike take da tashin hankali ya ce, "Please don't do this to me, don Allah, wallahi ina son ki. Zan kula da ke sosai. Kar ki duba da talauci na, idan da rabo Allah zai azurta ni. Wallahi son gaskiya nake yi miki, ba zan iya rayuwa idan babu ke ba, ke ce zaɓin raina. Dan Allah ki taimaki marayan Allah."
Da mamaki take kallon sa, ga baki ɗaya duk ya fita hayyacinsa. Ta ce, "Kebi, menene haka kake yi? Ya kamata a ce ka dawo cikin hayyacinka." Murmushi ya yi wanda ya fi kuka ciwo, ya ce, "Ba za ki gane ba ne Zee, ba ki sanya nake ji a kanki ba. Don Allah ki amince min, ki bani dama, a hankali ni zan koya miki yadda za ki so ni." Ido ta zuba masa, tausayinsa duk ya kama ta, daman abinku da sarkin tausayi. Gaba ɗaya ta ga babu makusa a tare da shi. Don wajen kyau ba baya bane shi, duk da cewarsa ba fari ba, chocolate color ne. Murmushi ta yi ta ce, "Shikenan Kebi, na baka dama, amma idan har ka ga za ka iya, don ina ganin kamar iya sarrafa zuciyar Zainab zai yi maka wahala." Ajiyar zuciya ya sauke cikin jin daɗi ya ce, "Na gode sosai Zee. Sannan insha Allah zan koya miki yadda za ki so ni, don ina ji a jikina sa'ata tana tare da ke." Taɓa baki ta ce, "Wannan kuma ya rage naka." Miƙewa yayi ya ce, "Na gode sosai Zee, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu saura ki taimaka ki bani lambar wayarki." Bata musa ba ta bashi, don a ƙagare take tafi. Nan suka yi sallama ya tafi, ta koma cikin gida. Ganin mom bata falo ya sa ta shige bedroom ɗinta, nan ta hau online suka ci gaba da chat da yayanta da yake karatu a can India. Tun daga ranar Kebi ya fara shige ma Zee. In tana school, daga inda ya ga babu lecturer a class ɗinsu Zee, to sai ya je. Ko kuma da ta fito class zai je ya same ta. Ko ya raka ta inda za ta je. Waya ko a rana sai ya kira ta kusan sau biyar, message ko ba a magana, tun tana ɗan share shi har ta zo tana ba shi amsa. Cikin dabara da wayo Kebi ya samu ya siya zuciyar Zainab har suka fara soyayya. Biba ko wani irin haushi Kebi take ji, sai sa ma in dai tana tare da Zee baya zuwa wajen, don ko ya zo harara za ta yi ta wurga masa gwargwadon iyawarta. Soyayya da shakuwa ta shiga tsakanin Kebi da Zainab, har gidansu bai ɓoye mata ba, sai da ya kai ta ta ga kakus ɗin shi. Tausayinsa take ji sosai. Yanayin suturarsa za ka kalla ka san baya da wadatattun kaya. Haka ta ɗauke sa a mota ta kai shi ta siya mashi kaya sosai, sannan ta siya mashi mashin, kasancewar a ƙasa yake zuwa school. Hidimar gidansu ma tana yi musu sosai ta hanyar kai musu kayan abinci. Shi kansa ke yana ƙoƙari bakin gwargwado, yana siya mata wani abu ya bata, duk dan ya faranta mata rai. Kuɗi ko ta sha dunƙulewa ta bashi, nan da nan Kebi ya fito as mutum cikakke kamar ba shi ba. Abokanansa su kansu har mamaki suke yadda cikin ƙanƙanin lokaci ya sace zuciyar Zee. A haka suka ƙulla shekara ɗaya da watanni suna soyayya, amma Zee ba ta taɓa gabatar da shi ba a gidansu, sai dai mom kawai ta san shi, shi ma da sunan friend ɗinta kawai ta san shi. Ita kanta Zee ba ta taɓa tunanin so zai shige ta a wannan lokacin ba. Ringing ɗin wayarta ne ya katse ta daga tunanin da take yi. Ajiyar zuciya ta sauke tare da janyo wayar, ganin yayanta ne yasa ta yi murmushi kafin ta ɗaga, daga bisani ta yi sallama. Haka Zee ta zauna gida, daga ci sai bacci, ba ta aikin komai, dan Dad cewa yayi a ƙyale ta ta huta ta rama duk baccin da bata samu ta yi ba lokacin exam. Sosai take samun kulawa da gata a wajen iyayen nata, don abinci ma da kansa yake lallaɓa ta ya bata. In ko ba shi ba, to ya Anwar zai zauna ya feeding ɗinta. Ita dai mom sai dai ta kalle su kawai ta ce, "Aiki ya same ku." A ɓangaren soyayyarta da Kebi ko kullum suna manna a waya, in ba waya ba to chat, a haka har ta ci sati 3. A ranar da ta cika sati 3, shiryawa ta yi cikin tsadaddan lace ɗinta, ta je ta samu Dad ta ce tana son zuwa supermarket ta siyo kayan shafa. Kuɗi Dad ya bata sosai, mom ko cewa ta yi ta biya ta gaida mominta. Tunda yanzu babu school ɗin da take fakewa da ita ta ce ita take hana ta zuwa. Sai da ta yi dariya sannan ta ce, "To mom, za a yi yadda kika ce." Tana shirin shiga mota ta da Dad ya canza mata, sai ga kiran Kebi. Sai da ta shiga mota sannan ta yi picking tare da yin sallama. Daga can ɓangaren Kebi cewa yayi, "My life, 2 days, hope dai kina cikin ƙoshin lafiya." "Lafiya lau my Kebi, kai ma da fatan haka." Da dai sauƙi my life, dan rashin ganin ki duk ya sa na shiga damuwa. Please ki bani dama in zo in ganki, just 10 minutes ma ni ya ishe ni." "Sorry my Kebi, ni ma din duk bana jin daɗi, kuma yanzu fita zan yi, sai dai in na dawo, dan har na shiga mota." Cikin sauri ya ce, "Ina zaki je my life? Please ki ban dama in same ki ko a inda zaki je ne mu gaisa." Shikenan, mu haɗe a kasuwa." Cikin jin daɗi ya ce, "Na zo." Ɗaga masa kai tai kamar yana kallanta. Suna gama wayar ta tayar da motar ta fita. Sai da ta gama siyayyar amma Kebi bai zo ba, tana shirin barin shagon sai ga kiransa ya shigo. "Ina zan same ki?" Kwatancen inda take ta yi masa sannan ta je ta shiga mota.
Bayan ƙanƙanin lokaci sai gashi ya zo saman mashin ɗinsa, waigawa ya shiga yi don ganin inda zai ga motar ta. Wane glass ɗin motar ta yi, yana ganin ta ya sakar mata murmushi tare da isowa inda take. Buɗe masa gaban motar ta yi ya shigo, fuskarsa ɗauke da murmushi. Yana shigowa sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halarci wannan kyakkyawar budurwar." Dariya Zee ta yi ta ce, "Za ka fara ko? Ko gaisawa ma ba za ka bari mu yi ba?" "Ba za ki gane ba ne, my life. Ba ki ga yadda kika koma ba? Wallahi gaba ɗaya kin ƙara canzawa kamar baki ba cikin sati 3 kacal." "Kai dai ka canza, amma ni ina nan yadda nake." "Haka dai kika ce, amma ni daga canjin naki na gane. Kin san ko da a ce baki wane glass ɗin nan ba da ba zan gane ki ba. Kuma gashi ba motar ki kika shigo ba." Murmushi ta yi ta ce, "Dad ne ya canza." Kallon ta da mamaki ya ce, "Masha Allah." Masu tsaro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a